Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan matar ma ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. To in har kina so ki mallake mijin nan naki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake mijin naki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, albishirinki, albishirinki. Kamar yadda muka faɗa, za ka samu mace matar auren, kina da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu na kuɗi. Amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa ba zai baki ba. Ke kuma kina so ki ga kin mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake mijin naki. Zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Wata macen kuma za ka samu tana da miji, amma ita yawan samun saɓani suke da mijin, suna yawan yin faɗa da mijin. To in har kina so tsakaninki da mijinki a samu daidaituwa, to ki yi amfani da wannan sirri na mallaka. Wata macen kuma za ka samu tana tare da mijinta lafiya lafiya, sai ya je ya ƙaro aure. Bayan ya ƙara auren nan gabaki ɗaya mijin ya karkata kan amaryar ya watsar da uwar gidan. To har kina so ki mallaki mijin nan naki ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar miji ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dan mace matar aure, in dai kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, in kina so mijinki ya zama a tafin hannunki, in kina so ki zama ta gaban goshi a wajen mijinki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine na farko, idan mace matar aure kina so za ki yi domin ki ga kin mallaki mijinki, to da farko dai za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, za ki samo alƙalami.
Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki yi. Kamar yadda kike gani ɗin nan haka za ki zo bayan kin rubuta za ki ga tsakiyan hatimin nan. To ana nufin mutum ya saka sunan wanda yake so ne. To sai ki saka sunan mijin naki a tsakiyan hatimin nan. A tsakiyan hatimin nan za ki sa sunan mijin naki. Idan kin saka sunan mijin naki sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye layar sai ƙarfe 1 na dare. Idan ƙarfe 1 na dare ne sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin naki, to sai ki ƙudurta niyya sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin fahazamuhum bi iznillah." Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Dukkan abin da na nema a wajen mijina Allah ka ba shi ikon yi ma, Allah ka nufe shi da kyautata ma, Allah ka sa mijin nan na za tafin hannuna. To kullum za ki wuridin fahazamuhum bi iznillah 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci ki saka ta sai ta ƙone. To in har kin yi yadda muka faɗa ɗin nan za ki ga yadda mijinki zai riƙa kyautata miki, za ki ga yadda zai riƙa sakar miki hannu, za ki ga yadda mijinki zai zama a tafin hannunki da yardar Allah.